الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويومنا 25 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiya, haihuwar annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Yunus. A jiya mun fara bayani har yanzu dai akan aya ta 25 zuwa ta 26, sai lokaci mun halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu ga mu gaba ɗaya. Malam Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am. Kamar yadda muka sani muna taɓo matsaloli na zakka na zamani wanda kwanakin baya ko mu ce jiya da shekaran jiya mun taɓo masraf na zakka na fi sabilillahi da kuma sabanin malamai akan al-murad fi sabilillah, ko ba haka nan ba ne? To a yau za mu tashi akan tatbiqatun mu'asira li masrafi fi sabilillah, wato tatbiqat waɗanda suke mu'asira, ayyuka na zamani ko matsaloli na zamani da suke da alaƙa da masraf fi sabilillah a wannan zamani. Sai suka ce daga ciki shine ma'ana da an ka ce wa fi sabilillah, mun ka ce fa yashmalu zalika da'wa ila Allah, kira zuwa ga Allah, ko ba haka ba ne? Suka ce to mimma yatabayyanu ma'ahu anna abraz awjuh as-sarf al-mu'asira fi hadha as-sahm ما يتحقق به مطلب الإعداد للجهاد المأمور به في قوله وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ina tattalin jihadi tunda an ce yaƙi don ɗaukakar da kalmar Allah shine fi sabilillahi, ko haka ba ne?
To daga ciki insha shine a kera ko a ƙaga ko a gina, wa tamwilul masalih al harbiyya, da gina kamfunna ko zuba kuɗaɗe a kamfunna na yaƙi, allati tasna'u mukhtalifa anwa' al asliha thaqila, waɗanda suke ƙera makamai masu nauyi, wal khafifa, da mara nauyi ko da ba su da nauyi, wa shira'i tilka al asliha inda al ihtiyaj, da sayan irin waɗannan makamai yana cikin fi sabilillah. Idan aka samu kuɗin zakka, ya halatta a gina kamfani na yaƙi da su cikin masraf fi sabilillah, domin ai bai yiwa a yaƙi da hannu, ko haka ba ne? Tun da muka ce kuma yaƙi da kalma shine da'awa, ana sa fi sabilillah, to kuma ana iya a gina kamfani na yaƙi na kayan yaƙi da kuɗin masraf fi sabilillah ya akwai su. Kuna gane da kyau? To kaga mu'asira ne wannan, matsala ce ta zamani. Sun ka ce insha'u ma'ahid tadrib, ana iya wato kamar gina ma'ahid, kamar ka ce institute ko kuma institute, ma'ana makarantu kenan, jami'in ma'ahad at-tadrib ala al-asliha, na koyon amfani da kayan yaƙi, wal qitali, da kuma kayan yaƙi kenan dai, da kuma kenan koyon yaƙi, lil mu'ahhalina, ga waɗanda suka cancanta, domin an san shekaru da jikin mutum da sauran abubuwa ne, lil difa'i an diyar islam, dan kare ƙasashen musulunci. In tabi wannan da ake kawowa fa ba wai mutane ba aikin afrada ba ne, wanga aikin daula ne. In tabi wanga aikin gwamnati ne, cikin kuɗin masraf fi sabilillah an karɓo na zakka akwai shi, sai a fitar da shi a yi wannan aikin da shi. Ba kai da ka gina wurin kira makamai ba, ko kuka ce ka gina wurin da za a tadbirin mutane, ko haka nan ba ne? Ka je baka fahimci nasu da kyau ba, a je a kama ka a ce dan ta'adda ne, da ba haka turawa suke su. Eh, saboda ya ƙarfin ta'adda turawa sun kirkiro wannan ne don saboda su haɗa al'ummomin mu da gwamnatocin su, shikenan sai su yi rauni. Su ba su makamai kyauta ko bashi, idan sun samu mulki za su biya su da arzikin ƙasashen mu. Su kuma gwamnatocin mu dole su makamai, su kashe kuɗaɗe masu kyau kuma a wajen su don saboda su kare ƙasashen, shikenan sun huta da mu. طبع الكتب والمجلات العسكرية yana daga cikin masaraf fi sabilillah a cikin qadaya al-mu'asira, a buga littattafai da kuma journal, ana iya cewa journal, majallat, abin nan, kamar a ce jarida ta abin nan ta iya ta sojoji, والتوجيه wanda za a nuna masojoji da za su yi yaƙi, lil muqatilin al muslimina mimma yahtajuna fi jihadihim. Wannan shi na da daga cikin shi. Sannan suka ce ana iya insha'u marakiz dirasat al mukhtassa bi muwajahati khutat al a'da, a gina markaz santa santa na waɗanda suke keɓance da ya yadda za a yaƙar khutat al a'da. Khutat shine wato tsare-tsaren kafirai. Kun san akwai tsare-tsaren da suka yi, abubuwan da muke gani yanzu bayan za ka tsara su ba. Tun lokacin da turawa suka haɗu a Conference de Berlin, Berlin Conference, a 1884 zuwa 1885, 1884, 1885, don abin da yake faruwa yanzu ƙarawa ne suke yi. Tun wannan lokaci suka tsara yadda suke son Afirka ta kasance. To khutat suna da yawa, akwai khutta hatta da abin da akwai al-khutat al-harbiyya, akwai al-khutat al-tansiriyya, akwai al-khutat al-jughrafiyya, al-tarikhiyya, ana fahimta ta al-tibbiyya, al-kaza al-kaza. Khutta ce ta yi dubu nawa suna nan aji. Shi yasa karatun khutta ilmi ne da ya kamata musulmi su ba shi muhimmanci. Hatta da Khomeini lokacin da yayi sauratin shi ta shi'anci, sai yayi al-khutta al-khamsiniyya, khutta ta shekara 50 yadda za su yaɗa shi'anci da duniya. To mu a suna idan za mu khutta wanda za mu yaɗa sunna ta mamaye duniya. Sai jiki. To duk abin da babu tsari cikin shi ba za a kai labari ba. Shi yasa al-khutat ya kamata mu karance su. Khuttotin da kiristoci ke bi wajen yaɗa kiristanci, khuttotin da Amerika take bi don yaƙar mutane a duniya da kaza da kaza, sai a ga yadda za a wayar ma al'ummomin da kika su faɗa cikin irin wannan tarko. Kaji yana daga cikin masarafi sabilillah, in kuɗi akwai sun isa za a yi irin wannan. Kaga ɗaliban ilimi sai su je su yi bincike. Sannan sun ce thaniyan ma ya tahaqqaqu bihi al-jihad wa nusratu ad-din. Bangare na biyu cikin masrafu fi sabilillahi na zamani shine abin da yake tabbatuwa jihadi da shi da kuma taimakon addini bi da'wati ila Allah, ta fuskar da'awa. Sun ka ce shine insha'u makatibid da'wa wal irshad.
A gina wurare kuma ana cewa office office na da'awa ko wuraren da ke kula da da'awa, wal irshad, da shiryar da mutane, wa tamwiliha bima tahtaju ilayhi, da kuma sa musu kuɗaɗe game da abin da suke buƙata. Ma'ana ne wuraren da suke yada da'awa, suke kula da da'awa, in an san abin da suke buƙata cikin masruf fi sabilillah, in akwai wannan masruf ana yi masu. Qira'atul kutub wan nasharat allati tahdifu ila nashr ilmi shar'i wa da'wati ila Allah. A buga littattafai irin da kasa-kasai da kuma wasu abubuwa waɗanda dama ana yin su ne don saboda yaɗa da'awa. Sannan da'amul halaqati tahfiz al-Qur'an al-Karim wa tamwiliha bima tahtaju ilayhi. Kamar a taimaka ma halaqatul Qur'an, kun ga wuraren da ake hada al-Qur'ani. Za ku sai mu ƙasashen mu nan akwai makarantun al-Qur'ani, amma wa yake kula da su? Babu. A gwamnatance za ku suke ba su da wani kaso, saboda galibin gwamnatocin mu an ce laicite. Laicite shine gwamnati ba wanda addini ba za ta gina masallaci ba, ba za ta kula da makarantun alƙur'ani ba. Alhali kashi 99 mu musulmi ne. Muna gane wannan? To amma a cikin masraf fi sabilillah, su masu kuɗaɗen mu su kuma maimakon su taimaka ma waɗanda suke karantar da 'ya'yan al'umma, sai su je su sa kuɗin wajen kuɗin banza. Sai ka iske an ɗauki miliyan 2 an ba mawaƙi na gari kuɗin zakka, an tura ma mallan jikka abin ga buhun abin nan shinkafa kilo 25. Ba mai kula da 'ya'yan al'umma ko a kula da su su samu abin da za a yi, a'a, yanzu an je an kula da mai wato tsara 'ya'yan mutane shi na koya musu shashanci. An gane ko? To dan haka dai da'mu halaqatul qur'an da Hafiz al-qur'an al-karim na da ciki. Insha wa tamwil al-mawaqi' al-islamiyya fi shabakat al-alamiyya. Kamar a samu masu kula da da'awa cikin net, sawa'an da kowane irin yare ne, masu gano sharrin da ake wa musulunci a internet su yi raddi akan shi, ko kuma masu yada addinin musulunci a internet, waɗansu du'a ana iya ba su cikin masu fi sabilillah, saboda sai an samu kuɗi, data da ake data ko kiredi, ai ba banza ba ne. Amma da yawan mutane sai dai su yi ta ganin karatu, su yi ta ganin karatu, amma wasu ne ina kuɗin sun ka shigo ba. Yau in babu kuɗin aka sa, kai ya za a yi karatu ya yi alal aƙalla ko baka yi kuma ce wanda yake taimaka ma wannan wato abin nan wannan shabaka wanda yake ba da kuɗin da ake yaɗa wannan karatu, Allah ya saka shi da alkhairi. Alal aqal ina wata abin ce ta'sisul qanawat al-fada'iyya al-islamiyya allati tad'u ila Allah, a buɗe gidajen TV na zamani waɗanda suke da'awa zuwa ga addinin Allah, kaga irin su kaza kaza wata ga sunan waɗanda za su yi addinin Allah. In akwai cikin masraf fi sabilillah su ma ana ba su. Insha al-mu'assasat ad-da'awiyya allati tu'na bid-da'wati ila Allah, a gina mu'assasat, institutes, kamar makarantu, ko kuma ka ce mu'assasat, makatib, office office masu kula da aikin addini. Insha'ul ida'at al-islamiyya wa da'muha, da kuma gina gidajen rediyo na musulunci masu yada da'awa, saboda an zo a yada banna sai ku gidajen rediyo na addini, an gane ko da yada da'awa. Ina tunawa a wani mutum wanda shi a ƙasar Saudiya da yake, ya ce shi bai son a ba shi labarin za a gina masallaci ko rijiya ko wani abu, amma in dai za a gina gidan rediyo ko ina ne a duniya a gaya mishi, ya ce shi wannan ɓangare zai iya. To haka kuma yi, idan aka ce kasa kaza ana buƙatar gidan rediyo na musulunci, sai a je a tattauna da gwamnati a tabbatar da takardu sun cika, sai ya tura ƙasar Jamus, sai a kawo kaya, sai a je sai a kafa musu, sai a yaɗa da'awa. Shi ke ina fata an fahimce ni. Daga cikin ƙasashen da suka ce amfanin wannan akwai ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah ya ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya buɗe gidan rediyo guda a garin Balle Yara, ya buɗe gidan rediyo guda a Abala Filinge, ya buɗe gidan rediyo guda a Konni, ya buɗe gidan rediyo guda a Maradi, ya buɗe gidan rediyo guda a Zinder. An gane ko? To musamman yanzu akwai sauran wurare da an ka ba da sit nasu, irin wajen su Buza da Agades da ina ko ina yana so a Nijar zai buɗe gidan rediyo na addinin musulunci. Eh, amin amin. Kuma a Nijar shi ba, a gani aikin addini ke. Muna gane wace shi ɓangaren da bai ba ƙarfi kenan. Saboda ƙauyawa ana yaudarar su musan addini ba, sai a zo musu da ƙarya. Tasisu suhufi wal majallat al islamiyya al hadifa li da'wati sahiha. A gina gidajen jarida mun kace da waɗansu yada majallat kamar kace jaridu na addinin musulunci sun kace wa nahwi zalika min al wasa'il al haditha, da irin abin da ya kama da haka na hanyoyi na zamani allati yatahaqqaqu biha al maqsud min ad-da'wati ila Allah, waɗanda za su tabbatar da manufofi na kira zuwa ga Allah. Duk abin da bisa addinin musulunci ya ci gaba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum, ku yaƙi mushrikai da dukiyarku. Idan ku ba da dukiyarku don addinin Allah ya ci gaba. An gane ko? Wa anfusikum, da kawunan ku, in ma ka ci ka zo da kanka ne ka zo, in yaƙi za a yi ka ba da kanka, in za a je ne a yi gini na masallaci ba ka da kuɗin aka zo Kai kawo kanka dan a gina masallaci da kai fi sabilillah. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dama daga cikin su tare da su aka gina masallacin Madina. Wani bai kuɗi, bai da abin da zai bayar, amma zai zo ana aiki, an ce a ɗauko kaza, zai je ya ɗauko. Baya tuna girman sai ya tuna girman Allah, Allah yake yi ma aiki. Wannan ga sabin da mai namu baya, kullum ana aikin Allah girman ka kake kallo, sai naka girma ya kusa nan a girman Qur'ani da hadisi. In ana ma Allah aiki ba ka da cin girman ka. Kuma ya kamata in muna aiki na addini mu mutunta juna. Matsalar mu wato ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa, mu abin da muke so har kiyama ta tsayi wallahi ba zai yi ba. Mutum yana son a mutunta shi amma baya mutunta mutane. Mutum yana son a yi masa alkhairi amma baya son yi wa kowa alkhairi. Mutum yana son ya amfanu da kowa baya son kowa ya amfanu da shi. Mutum yana iya ɓata alkhairin kowa amma shi baya son a ɓata nasa. Wannan ɗabi'o'in da muke da su duk duniya wallahi har kiyama ta tsayi ba sai da a yi ba. Ina fata an fahimce ni. Kuma sabanin abin da musulunci ya umarci mu da shi kenan. Kai baka mutunta musulmi ba, sannan kuma kake so shi mutumin da ce sama sai ya mutunta ka. A in yayi ma don Allah ya maka, amma matuƙar mutunta ne ba, ba wajibi ba ne ne yi mu'amala da kai. Ina fata an fahimta, ba zan ce zan ci mutuncin ka, zan ci mutunci ne lafiya ba, amma mu'amala da kai ba dole ba ne. Kuma haka muke so al'amura su tafi. Dan haka kullum in ka an je kotu da kasa an je kotu ha, kullum mutum lahin da an kai mai yake faɗi, amma shi bai faɗin wanda an kai mai. Shi yasa in kana da ƙauna ko kana da ɗiya, wallahi ka kamar shi ka sakare baka san abin da kai ba. Kullum da ce ma mijinta yayi mata kaza, mijinta yayi kaza, mijinta yayi mata kaza, shin kai baka da hankali baka san abin da kake yi ba? Don tana ƙauna ka ko don tana ƴar gidan ku ko don tana ƴar yankin ku ko don tana ƴar kabila ku, sai ku ɗan mata gindi ba ku ji abin da shi mijinta ya faɗa ba. Na farko aure ba a kallon kashi nawa cikin lalurar ta yi masa. Ya yi mata kashi 70 cikin 100 ko 80. Alhamdulillah, duk duniya wanda ya yi mata ta 100% abin da ta kasu. Babu, kai kanka baban ka ba kai mamman ta iya abin da ta kaso a duniya ba. Dan mina za ka fara ce in sai mata 100% abin da ta buƙata. Kai ma kanka da ɗiyan ka kai musu 100% abin da su buƙata. Sannan ka ce dan kawo wani aure sai ya yi 100%, to a gidan wa za a samu wannan a duniya? Ko gidan manzo sallallahu alaihi wasallam da suka nemi abubuwan suka yawa, Allah dai da kanshi ya intervention. Yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Amma sai ka ɗan neman da ya gidi kuma abin bakin ciki da kaga mace na da kumfa ba yau yadda abin duniya ba ne, amma dan mijinta bai sallah ba damuwa ba ne gare ta, dan mijinta dan giya ne ba matsala ba ne, dan mijinta ɓarawo ne ko dan fuwa ne su bai dame su ba. An gane ko? Amma dai in an ce bai kawo mata kaji ba, bai ajiye mata buhuhuwan shinkafa ba, nan da yake samun matsala. Haka kai ma namiji matar ka in ta shekara 10 ba ta sallah baka damu ba. Kana ustazu malam matar ka bai fatiha ba baka damu ba. Amma duk ba da kuɗin kayan miya baka sai an yi abinci ba da za a yi bala'i gidan ku. Wato tuwon da kake ci ya yi sallah ta muhimmanci a gare ka? Tafi wa ga mu gaskiya. Don haka ya kamata irin waɗannan abubuwan mu sani. Sannan idan mace ta kawo ƙara mijinta ya mata kaza, a tambaye da idan ni ta yi wani. Sai kuma ta ce, ai yayi min kaza, ai yayi min kaza, to ke ni kin kai kahin sakamako ya zo, ko ne mutum na zaune da matar shi lafiya yana mata wani abu. Ba zai yiwu ba. A saboda mace tana da wato kullum mutumin da ya yi ɓanna sai ya ɗauke ka sakali, sai ya zo ya gaya maka ko sai ka hau. Shi yasa sai ka iske gidajen waɗanda suke shigan ma 'ya'yansu galibi duk ana su ƴaƴansu. In sun kai yau sun za a yi saboda da ka shigan ma ɗiyanka ya nuna ba ka ci domin. Ɗiyanka ko ita an da gaskiya za ka ba ta rashin gaskiya gaban miji ne daga baya sai ka kira shi ce bai to ba na san baka da gaskiya amma saboda auren ya tafi shi yasa ni ba ta rashin gaskiya don ta koma. Amma sai ka iske wani da an taɓa ɗiya da wata bari shi na iske ni nan ba. Mu bala'i muke ba tun ba a taɓa mu ma bala'i muke balle an taɓa mu. To ina aure? Da haka ce aure na yawan mutuwa, ina ɗabi'o'i na akhlaq, ina haƙurin da Allah ya ce ayi, Allah ne biyan masu haƙuri, miji ya haƙuri da mata, mata ta yi haƙuri da miji, duk ina waɗannan ayoyi. Duk an matsar da su, sannan a to a ga nasara. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka ya kamata mu ga mutum ya ga ɗiyan da ba sun sun shi ka sakare kai ba san da kai kullum naka na ka sani. A'a, Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da ɗan gidanku, da ɗan yankinku, da ɗan ƙabilarka, da waye duk ba su tambaya ba. Shin adalci an ka ce kai? Domin in kai yi adalci ka kalli Allah. In ka ƙi yin adalci ka koma kana kallon gidanku ya yi Qur'ani ya yi adalci.
Shikenan, to ina to kai ba ka kimanta Allah, Allah bai kimanta ka, waye kai? Ai in ka tsaya ma gaskiya da Allah zai tsaya ka, duk duniya ta yi kanta yake ka. Amma in ka ki tsaya ma gaskiya, duk wanda ya ɗarme ba gindi, ko ɗan gidan ku, ko ɗan siyasa ka, ko ɗan family ɗinka, ko ɗan kabila ka, banza da Allah ya waiwayo ko wallahi kai tsaye Allah zai kare. Haka wannan shine gaskiya. To dan haka ne jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, da kuma halussanku. Kenan wannan nuna ana iya sawan masrafu fi sabilillah a cikin waɗannan ɓangarorin na zamani da mun ka faɗa. Kuma malamai sun yi bayani, an gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Sai gobe insha Allah ta'ala sai mu zo mu taɓa wata matsala da su waɗannan matsaloli. Ba sai mai ta aya bayani ya ɗan yi tsawo. Lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda sun ka kyautata, an gane ko? Ahsanu kaga na an kawo fi'ili wanda yake da fa'il, amma aina al-maf'ul? Ay lillazina ahsanu al-a'mal, ga waɗanda sun ka aikata ayyuka, amma da yake fi'ilin an sanya ta'adda ila al-maf'ul, in ka zo sai ka kaddara shi. Lilladina ahsanu ibadatahum, lilladina ahsanu imanahum, lilladina ahsanu akhlaqahum, lilladina ahsanu ibadatihim, gashi nan sai ka kaddara ne da ya dace. Waɗanda sun ka kyautata to suna da alhusna, shine mai kyau, aka ce aljannatu ita ce aljanna, ko ba haka nan ba ne? Wa ziyadatun, sannan suna da ƙari, ko ba haka nan ba ne? Jiya a cikin tafsiri na Ibn Jarir al-Tabari mun kawo maganganun da Ibn Jarir al-Tabari ya kawo na malamai, ko ba haka nan ba ne? Muka ce dukkan su kuma ba za su ci karo da juna ba, amma ba za a kore cewa ba ziyada shine an-nazaru ila Allah ta'ala, domin ya tabbata a nassoshi mutawatirai mu'min ne za su ga Allah ranar tashin kiyama. Sai zama waɗancan duk suna cikin ziyada da duk ƙari na dai wanda Allah da yi, amma ba za a fitar da wannan fassara din ba, ko ba haka ba? A jiya mun yi alƙawarin cewa wannan mas'ala za mu kawo ƙa'idodi a kanta, mas'ala ta ru'ya ta ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka diba cikin littafin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a wal radd 'ala al-mukhalifin, sai suka ce a safha ta wato abin nan 110, an gane ko, zuwa safha ta abin da ya kai 100 da wato abin nan 21, suke cewa al-ijma'u, an gane ko, wal qiyasu. Sai suka kawo mas'ala ta ijma'i da mi da qiyasi. Kun san akwai masu inkarin qiyasi, ko ba haka nan ba ne? To akwai kuma masu ma inkarin ijma'i, dan duk wanda ya inkarin sunna yayi inkarin ma ijma'i. Muna ganewa ko? Sai sun ce al-ijma'u hujjatun. Muna cewa shi ijma'i hujja ne. Ka koma cikin littafin usul fiqh ne ake nufi da ijma'i da sharuɗansa da nau'uka na ijma'i. To wannan mas'alar ta ijma'i cikin fiqh da ake karatu ko ba haka ba? A'a, tana da alaka da aqida. Sai sun ce al-mas'alatul ula ithbatu ru'yati llahi azza wa jalla yawmil qiyamah ko yawmil qiyamah. Za a tabbatar da ganin Allah subhanahu wa ta'ala da mi da mas'ala ta ijma'i. An gane ko? To sai malamai suke cewa Qur'ani ya nuna za a ga Allah ranar tashin alkiyama, domin ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Hadisai sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina fata an fahimce ni. Wanda Imam Shawkani a cikin Al-Bughya fi mas'alati ru'ya, an gane ko, ya kawo asa annaha ya ce ru'yat min turqin 30 sahabiyan. Kaga sahabi 30 da aka rawaito mas'alatu ru'ya kuma wanda ya kawo, amma in ka ƙara bincike sai ka gani, sai ka ga fiye da haka ka. To sai sun ka ce wa amma al-ijma'u, shi ijma'i shi ma hujja ne. To sai suka ce qala al-hafiz al-maqdisi rahimahullah ajma'a ahlul haqq, ma abuta gaskiya sun yi ijma'i, wa ahlut tawaffaqa ahlut tauhidi, ma abuta tauhidi sun yi ittifaqi, wasidqi da gaskiya, anna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yura fil akhirah, ana ganin sharar tashin kiyama, kama jaa fi kitabihi wa sahha an rasulihi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya nuna ahli sunna sun yi ijma'i, ma abuta gaskiya sun yi ijma'i akan wannan. Kaga ijma'i ashe yana da alaka da ni, yana da alaka da mas'aloli na tauhidi. Ina fata an fahimce ni. Wanda kuma ijma'i ya zo wujudul mufadala bayna al-khulafa'ir rashidin. Al-khulafa'ir rashidin, wannan mas'ala tana da alaka da ijma'i. Daga ittifaqi daga Abubakar sai Umar, daga Umar sai Uthman, daga Uthman sai Ali. Ina fata an fahimce ni. To wannan abu mujma'un ne alaihi. Ina fata an fahimce ni. Menene dalili akan wannan? Shi yasa ma malamai suke cewa man qaddama aliyan ala Uthman, duk wanda ya kaddamar da Aliyu akan Uthman, faqad azra bil muhajirin wal ansar. Ya walakantar da muhajirin wal ansar, su sun kai ijma'i sun ka gabatar da Uthman akan Aliyu. To kaga a wannan lokaci ba a yi ka ba, baka ma zo duniya ba, kuma san da musulunci ba. Yanzu da zaka ce kaga musulunci. Ina fata an fahimce ni. Mas'ala ta uku, ar-raddu ala shubha al-hululiyya. Al-hululiyya da sun ce Allah yana ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mas'ala ta ijma'i tana musu raddi. An kace annahu mukhalifun li ijma'i salaf, falam yufassir ahadun minhum bima fassara bihi al-hululiyya. Salaf sun yi ijma'i, al-ijma'u fi tafsir, ka koma cikin at-tahrir fi ulum at-tafsir na ustad Dr. Musa'id al-Tayyar, kaga al-ijma'u fi tafsir wa anwa'uhu wa ahkamuhu. Babu wani salaf wanda ya taɓa fassara yayi fassara wa huwa ma'akum aina ma kuntum ya ce ma'iyya bi zata abin don haka hululiyya kariya suke yi, wanda bai rabbi ra'ayin su kuma yayi kariya, ko ba haka ba ne? To kaji mas'ala guda uku da an ka kawo waɗanda suke da alaƙa da ijma'i. An gane ko? Har yanzu akwai a cikin littafin القواعد الأصولية المؤثرة في عقيدة أهل السنة والجماعة والرد على المخالفين, sai suka kawo a safha ta 310, don saboda wannan matsala ɗin ba matsala ce da ake ma gaugawa ba. A matsalin nan 310 sun ka ce asalul ƙa'ida, abin nan, a wancan na abin nan ne mutane aljanna ne. A safha ta 623, afwan, safha ta 623 a cikin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnah wal jama'a wal radd ala al-mukhalifina, sai sun kace lan taridu li ta'kidin nafi. Rike da kyau, kaga nan tana zakuwa don ta yi ta'kidin nafi, ta yi ta'kidin korewa. Sai sun kace to atharul qa'ida fi mas'alati radd ala munkirir ru'ya, da wannan za a yin amfani a yi raddi ga waɗanda sun kai inkarin ru'ya. Kaga nan lugha ce, sannan kuma da usulul fiqhi da kuma aqida sun haɗu. Sun kace taqaddamatil mas'ala, mas'ala ta gabata ce nan inda Allah ya subhanahu Musa ya ce rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani. Lan tarani tana ta'kidun nafi, ba tana nuna bai haɗuwa ba a ganin sa ba, domin ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, kuma gashi ya ce wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, qala innakum makithun, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Sannan haka a cikin safha ta 477 yana da wato abin nan mas'ala ta abin da abin suke kira mafhumul ghaya. Ana ganewa ko? Mafhumul ghaya, an ce mafhumul ghaya, mafhumul ghaya yana daga cikin mafahim guda takwas, waɗanda bakwai suna da ƙarfi, guda ce an kasi da ƙarfi. Shi ma yana da alaƙa da mas'ala ta usulul fiqh, kuma yana da mas'ala da mi da aqida. Sun ka ce ithbatu ru'yatul mu'minina li rabbihim yawm al-qiyamah. Da wannan mas'ala ta mafhumul ghaya ana tabbatar da mu'minai za su ga Allah ranar tashin kiyama. Menene dalilin su? Hadisi na Abdullah Ibn Umar. An gane ko? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ta'allamu annahu, kenan ta'allamu kusani, annahu yadda sha'ani yake, annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla, babu wani ɗaya daga cikin ku wanda zai ganin Allah hatta ya muta, har sai ya mutu. Masu cewa za a ganin Allah duniya da kaga kare su ta tabbata. Dan ya ce lan yara ahadun minkum rabbahu, lan linnafi, yara ahadun annakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum, minkum musulmi ma yake dan cikin ya ce minkum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbahu ubangijin shi ne wani Ubangiji in ba Allah ba, hatta ya muta, mafhumul ghaya sai ya mutu. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, akhrajahu Muslim, kitabul fitan wa ashrat as-sa'a, babu dhikri Ibnu Sayyad. Shikenan kajiya wannan mas'ala kuma tana da alaka da mi Da wannan sai a ƙarshe a safha ta 580, don mun hiso wannan mas'ala sai mun yi mata raga-raga ta wani ce wurin. Eh, sai mun yi mata raga-raga a safha ta 580 a cikin al-qawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidat ahli sunnah wal jama'a. Sai sun ce al-muthbitu muqaddamun ala an-nafi. Idan mutum ya tabbatar, za a gabatar da shi akan wanda ya kore, amma sai an tabbatar da dalilan shi sun fi ƙarfi na wanda ya kore din. Sai sun kace atharul qa'ida fi mas'alati ru'yati nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu fi dunya. Wasu sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah a duniya, wasu sun kace bai gani ba. To waɗansu sai sun kace akan murjihat, sun kace anna man athbata ru'ya min as-sahaba fa qawluhum muqaddamun ala man nafaha. Sun kace waɗanda sun ka tabbatar, to magana su za a gabatar da ita akan waɗanda sun ka kore. To amma idan muka zo a nan, yasa da wannan ka'ida dan ka kare laysa ala itlaqihi? Sai malamai suka ce a'a, sai in ya zama to tarjihi, in babu hanyar da za a inda za sai in babu aujuhul jari ko tunda Aisha ta ce fa a'zama ala Allah alfiya. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Abu Dharr da Ibn Abbas da Anas bin Malik qad ikhtalafu hal ra'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu, fa qalat Aisha lam yara an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu, wa qala Abu Dharr wa Ibn Abbas qad ra'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu. To da aka zo wasu sai ne wanda sai al-muthbitu muqaddamun ala an-nafi kenan, maganar su da sun ka tabbatar ita za a ɗauka. Sai aka ce a'a, ba tarjihi za a yi ba, nan aljam'u za a yi. Muna ganewa? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, in ka diba a cikin safa ta 582 a nan ba ta kasa ta uku ta hamishi, sai ce tambihun qad taqaddama kalamu Sheikhul Islam min annahu lam yathbut an sahaba ay riwayat sariha bi ithbat ar-ru'yati al-muqayyada bil basar. Riwayoyin da suka zo daga sahabbai suna cewa manzon Allah sallallahu ya ga Allah, ya ga Allah, amma ba su ce da ido ba, muqayyadun bil basar. In tabe bai ce babu riwaya ba, a'a, riwaya ta ce ta yi taqyidi da ido. Ka san bai fahimci maganar mutum sai ce ya ce ai babu. A'a, akwai riwayoyin da sun ka tabbatar amma ba su ce da ido ba. Yace wa innamal ladhi warada thubutu ar-ru'ya al-mutlaqa. Sahabbai suna cewa ra'a rabbahu, ra'a rabbahu, aw al-muqayyada bi ru'yati al-fu'ad, ko wanda suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah amma bile da zuciyarsa. Wa min thumma faqad allaka Sheikh Muhammad Khalil Haras zuwa ga magana kenan dai sai a ce yadda magana take, walakin la budda lil muthbit an yurida dalil al ithbat, wa muthbit ar ru'ya an yuqaddimu adilla, wan nafy huwa al asl hatta yaqumu dalil al ithbat. Sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya an ce ya ga Allah, ana iya cewa da zuciyarsa, ko haka ba ne? Amma ganin Allah da ido bai zo ba cikin wani nasi ko hadisi ko kuma cikin ayat al-Qur'ani. To don haka wannan matsala mun bi ta ne saboda irin hatsarin da yake ƙarƙashin wannan matsala. Ina fata ana fahimta ba. Don da ita ce ake yaudarar matasa, sai a ce za a baka wani abu za ka ga Allah. Kai kuma Allah ka gani, shedan da za ka gani. Annabi Musa bai ga Allah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba, kai kuma bai baka abin da zaka gani Allah bai ɗauke ka. Ba ya kamata mu san da kanmu. Ina fata ana fahimta. An gane ko? To almuhimmu da haka wannan matsala dole ne a bi ta iya gurgurdon abin da hali yake basuwa. In ma an ka duba a cikin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a, akwai sauran bayanai a safha ta abin nan, in ka duba 580 na kawo wannan bayani. Almuhimmu lilladina ahsanul husna, waɗanda sun kai kyautata suna da kyakkyawa, ko kuma sai suna da mafi kyau, shine alhusna, an fassara shi da aljanna, wa ziyada kuma suna da ƙari akan aljanna, Allah zai ƙara musu. Wala yarhaqu wujuhahum, ba zai rufo mazukatansu ba, fuskokinsu. In tabe rahaqa a larabci, rahaqa a larabci fili ne wanda yana sarrafuwa a cikin yaren larabci. Shi yasa malamai su da suka yi magana akan shi, suka ce akwai babu fariha. In an ce babu fariha, fariha yafrahu, kenan akwai rahiqa yarhaqu. To wanda sun ka ce yadullu ala, wato almadda tadullu ala alfasad, ala alghishan, tana nufin abu ya ruhu. In an ce rahiqahu, abu ya rufe shi, ko awil lihaq, ko abu ya shi abu. Ma'ana galibin ma'anar abin da suke zuwa akan shi menene shi? Shine mi ƙarfin ko abu ya rufe ko kuma ya riki ya rishiki wani abu da malaman zuri, ma'ana ya cin masa, shi ne abin da ake nufi da rahiqa. Sai sun ce amma min babi fariha, rahiqa yarhaqu.
Shine ma'ana ko ka ce ya rufe shi gaba ɗaya ko ka ce ya cin masa, shi kenan, shine abin da take nufi. To amma wala yarhaqu, kai hattara, akwai abin da ya ce rahiqa yarhaqu min babi fariha, wala yarhaqu wujuhahum, sai ce mi qatarun wala dhilla. Kalima ta qatarun ita ce Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an ya ce abin da ake nufi da al-qataru shine al-ghubaru. Da fata ana fahimta ta. Al-qataru ya ce mi al-ghubar. Yace da Allah ce wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, la yaghsha, da mun ce wato rahiqa tana nufin rufuwa, wato la yaghsha wujuhahum ka'abatun, ka'abatun shine damuwa, ka'aba da alhamza, wala kusufun ko kusuf, daga kusufu ne shafi haske, ya an ce an shafi hasken abu yayi duhu, an ga sallar kusufi ko hatta tasira min al-huzni ka annama ala qatarun, ka ce dai kamar dai saboda bakin cikin da ya rufu maka, kamar dai an ce qatarun ya same ta, sai ce wal qatar riƙe da kyau. Ibn Jarir al-Tabari yake magana al qataru, ya ce al ghubar shine mi kura, wa huwa jam'u qatara, jam'i ne na qatara, ina fata an fahimce ni. Yace ya'ni bil qatari al ghubar, ya kama magana sha'ir, ya ce mutawwajun bi rida'il mulki yatba'uhu mautun tara fawqahu rayati wal qatara. Sarki da yake ana ganin ba tare da shi gidan akwai dawakai za a je wajen fafatawa a yaki. Ina fata an fahimce. To shine qatara, kuma kai hankali, fi'ili na qatara, an gane ko, wato yana iya ɗaukar qatara sai ka ce ya qatiru, ko ka ce qatara ya qaturu. Mun gane ko, wato abu ne wanda yake da alaƙa da babi biyu. Daraba sai ka ce mi yadribu, qatara yaqtiru, sannan kuma akwai kataba yaktubu, qatara yakturu. To alqur'ani da ya zo sai ya zo da yaqtiru, walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. To kaga yaqturu shine qur'ani ya zo da shi min babu kataba. Sannan akwai wa lam yuqtiru a qira'a ta Nafi, shi wancan aqtara yaqtiru, wato yuqtiru ne na yana nufin at-tadyiqu, matsewa. To kaga ashe in ka ɗauki nan matsewa ake nufi, amma kaga nan kasarun an fi kura. To in baka sani ba ka zo ka ce wala ya haƙu zuwa qatarun, talauci bai ruhuma fuskokin su, sai a ce kai nan ba talauci a nufi ba. Ina fata ana fahimta ta. A cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitab al-Maknun na As-Sabil al-Halabi sai ya zo wajen wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, sai ya ce kalima wato ar-rahaq a larabci tana da ma'anoni daban-daban. Yace to wa qawluhu tarhaquhum, in an ka ce tarhaquhum wala yarhaqu wujuhahum qatarun, ya ce abin da ake nufi wala yarhaqu wujuhahum qatarun ba zai rufo zukatan su ba. Kalima ta rahiqa da larabci tana da ma'anoni daban-daban kamar da ya kawo cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumi al-Kitab al-Maknun. Ma'ana kalima ta rahiq wato kalma ce da tana nufin abu ya ruho ko kuma abu ya da shi wani abu. Amma kafin mu karkare da magana da wannan sai mun ji cikin littafin Mukhtarul Qamus Al-Tahir Ahmad Az-Zawi, wani malami ne ƙasar Libya, lokacin muna ɗalibai muna sababbin zuwa da muka zo sai aka ce to tun da mu ɗalibai za a mu kamus, kuma da lokaci sai aka ba mu wannan kamus ne. To wannan kamus ɗin kaga ashe wata rana za mu amfani da shi cikin harkar da ta shafi karatu. Bari mu ɗan ɗebo. Na sha amfani da shi amma yau ya fito wajen tafsiri. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, sai ya ce rahiqa, riƙe da kyau, rahiqahu ka fariha ay ghashiyahu wa lahiqahu, shi abu ya rufo mishi kuma ya shige shi. Warahaqu muharrakatun as-safahu, ya anti arrahaqu in ya ce muharraka an yi maha'un fatha, as-safahu wa wuta, wa rukubu sharri da hawan sharri, ma'ana mutum ya tunkari sharri, wa zulmu da zalunci, wa ghashiyabul maharim da zuma abubuwan da suke na haramu. Wasmun min al-irhaqi, ma ya ce arrahaqu lokacin al-irhaq shine gajiyarwa, wa huwa an tahmila al-insana ala ma la yutiquhu, ka dora ma dan adam abin da ba zai iya ba. Wa alhaqahu tughyanan ay aghshahu iyyahu, ma'ana ya ruhum shi da zalunci. Wa alhaqa bi zalika bihi, kenan ya rishkar da zalunci shi. Wa alhaqahu usran, ya rishkar da wahala zuwa gare shi, ko ba haka nan ba ne? Shi yasa yake cewa kallafahu iyyahu, ya dora mai wahala. Shi yasa ce qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. La rawa suna cewa la turhiqni ay la tu'sirni. Wa rahaqa al-ghulam qaraba al-hulma.
Aka ce rahaka, yaro yayi kusan ya kai inda zai mafarki, shine rahaka. Domin nan ya kai inda zai ɗaukar wahala, kuma ya kai nan inda ya kamata ya bayar wahala shi ma a shi. Ina fata ana fahimta ta. To dan haka in ka diba kalma ta rahiqa, ka ji irin ma'anonin da ke ɗauka a larabci. Ka tahi ka zo ka iske wata kalima wadda baka san ma'anarta ba, ka zo ka ba wata ma'ana, ka ce a'a, ai ga abin da ake nufi da ita. Ko ya zo wajen bincike sai iske wannan abin ba shi ne ba. Ar-rahaqu a cikin ad-durrul masun ya ce al-ghishyan, abu ya rufo, yuqalu rahiqahu yarhaquhu rahaqan, ay khashiyahu bi sur'atin. Wa minhu wa la tulhiqni min amri usra, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Rahiqtuhu wa arhaqtuhu, duka ana cewa na wahalar da shi kenan. Radiftuhu wa ardaftuhu, na dora shi baya. Yace fa fa'ala wa fa'ala bi ma'anan duk ɗaya ne. Arhaqati salatu idza arhaqta salata idza akhartaha hatta ghashi waqtan ukhra. Idan ka ƙi yin sallah sai ka bari lokacin wata yanzu, sai a ce arhaqta salata, ka sallah wahala, ma'ana ka ruhu ta kuma lokacin da ya dace a masa. Wa rajulun murhaq ay yakhshahu al-adyaf, mutumin da yake da yawan baki sai a ce murhaq, saboda za su ba shi wahala. والرهق اسم من الإرهاق, وهو أن يحمل الإنسان على نفسه ما لا يطيق. وأرهقته عن الصلاة أي أعدلته عنها. إن أرهقته عن الصلاة, na gabatar da shi zuwa ga sallah ya je yin sallah. Wa minhu gulamun, ya ce cewa wa qala ba'dhum asl ar-rahaq al-muqaraba, asalin shi a larabci shine kai kusa. Wa minhu gulamun murahiq ay qaraba al-huruma. Ina fata mun ce har zuwa ƙarshen abin da ya kawo. Wal qatara, ya ce wal qataru al qataratu al ghubar, shine al ghubar shine wato abin da ake kira kura. Yace ghubarul askar, kuma ana kira ghubarul askar. Al qataru ad dukhan, ya ce kuma nan hayaki. Wa minhu qutarul qidri, la suna cewa qutarul qidri shine ni hayakin tukunya ta abinci. Wa qila al qatru at taqlil kenan, sun kace abin da an kai shi kadan. Wa minhu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Wa yuqalu qataltu shay'a wa aqtartuhu wa qattartuhu ay qallaltuhu. Wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Yace wal qutratu namusu sa'id, wani abu da ake farauta shi ana kiran shi al qutratu. Wa qila al hufra, sannan kuma rami shi ma ana kiran shi al qutra, ana kiran shi al hufra. Larabci kenan. Kaga in baka san wannan ba, ka tashi ko wace kalma ka zo kace zaka yi mata fassara ba tare da ka koma ba abin da manyan manyan magabata waɗanda suka san yaren ba suka yi bayani, kaga wannan ne zaka ji. Abu na ƙarshe wanda zan ƙara maka, da ya kawo alqutaru sai ya ce alqatratu alghabara shine kura, wal qutaru ya ce rihul bakhur. In tabi alqutar, iska na turare ana kiran shi alqutar. Alqutar ya ce rihu albakhur, ma'ana iskan turare idan ya tashi shine albakhur ko wanda mata suke sawa cikin wuta. Yace to amma abin da ake nufi da shi da larabci ka ya qtiru ko ya qturu qatran, kuma at-taqi al-qatru ar-ramtu min al-aishi, abin da zai saka ka ci ka rayu. Sannan ya ce wa aqtara bayyaka, wal qatar wal qatratu al ghabaratu, wal qutar rihul bakhur, iska na turare, wal qidr da kuma tukunya, washawa'i da naman da an ka soya an kai mashwi. Ai mashwi la ba faransai ba ne, mashwi kin nan larabci ne, shawaya shwi ismul maf'ul mashwi, yashwi alwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Yace to wannan fi'ili na abin da an kashi aka dubi yau dole sai kai kana tuna da jiki sai a baka tsoro banza. Yace to katila, amma shi ka fariha wa nasara, in fi'ili ne wanda za a cewa kamshin iska ya tashi, to fariha kenan, qatila yaqtab, fariha yafrahu, qatila yaqtab, da kuma nasara yansuru, sai nan qatara yaqturu, wannan shine na iskan abu ya tashi. Amma in aka ce qatara yaqtiru ko yaqturu, shi wannan yana nufin mi? Yana nufin wato abin da ya zamanto ya shafi macewa ko abin da ya isa zuwa gare shi. Na kawo maka waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya na malamai dan ka gane kalima ma akwai lokacin da tana buƙatar sai an yi bayani mai yawa kuma ba a sauran. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun, ko waɗanda sun kai aiki nagari kura ba za ta rufo masu huskokinsu ba. Sai Allah ce wala millatun komi ko kaskanci.
Zilla daga zalla ya zillu, ba ta zalla ya zallu ko zalla ya zullu, sai a ce zalla ya zillu, ya kaskanta. Ina fata an fahimce ni. To waɗannan masu imani Allah ya ce kura ba za ta fuskanto mazukatan su fuskokin su ba, wala zillatun ko kaskanci. Domin ita kura ana ganin ta, kaskanci kuma ba a ganin shi, amma abu ne in huskar mutum ya fada cikin abin kunya sai a gane yayi ya kaskanta. Sai Allah ce ula'ika, waɗancan, in ka diba cikin Ibnu Hari da Ibnu Ashur sai ka ji ya ce al-ishara lid-dilalati ala anna haula'i ahriya bi dhalika shay. Da an ka ce ula'ika na ayyuka nunin waɗanda an ka yi ma nuni da wannan abin sun cancanci abin da ya gabata wanda an ka faɗa, shine ahriya, jam'i hariyun, mutumin da ya cancanci wani abu. Ka ji da kyau. To kenan ula'ika, waɗancan da an ka faɗi aikin su da sifofin su sun cancanci abin da zai zo, ashabul janna, su ne ‘yan aljanna, domin sun kyautata. An gane ko? Waɗannan mutane su ne ‘yan aljanna. ‘Yan aljanna, janna kalma ce ta musallas lughawi. Kadiba cikin littafin Tadribatul Lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Shuwairif, daga safa ta 110 zuwa safa ta 119 ya kawo anwa, kuma safa ya ganin tun ta 109 ne in ban manta ba. Akwai bayani da cikin na al-musallasatul lughawiyya ya kawo su, kuma akwai Ibn Malik mun faɗa yayi baiti dubu akan wannan ilmi, ko akan ba ne. Sannan akwai ɗalibi da littafi al-i'lam bi musallasil kalam, Imam Qutrub shi ma shi na littafi akan wannan musallasul lughawi. Akwai muttahidul ma'na, akwai mukhtaliful ma'na. To ashabul janna, ita kalima ta janna ala ramma musallasul lughawiyyun wani iri da shi mukhtalif ne ko muttahid? Mukhtalif ne ko muttahid? Mukhtaliful ma'na, mukhtalif ko muttahid? Mukhtaliful ma'na. Domin aljannatu ita ce aljannu asalin ta ita ma dama duk kalimar da take da jimun da nunun da nunun a larabci, muna ji da kyau, tana nuna abin nan ya ɓoye wani abu. Dama jimun da nunun, kaga falan ma janna alaihi layl, ai ajannahu wa jannahu kana fi ya rufu shi. Aljanin, yin aljanin jariri yana tun cikin ciki ba a ganin shi, masturun fil batni ala nan. Aljannatu, aljannu ai ba a ganin su, ko ba ka bari aljinan zuciya ba a ganin ta, mastura fil sadr. To kawai abu kuma eh a jimun da nun da nun, an gane ko? Duk kalimar da tana da jimun, majnun mastur al'am. Aljunna shine sulke, li'annahu yasturu sadr. المهم مثلث اللغوي: الجنة الجنة، الجنة بالكسر الجن، الجنة kariya ko sulke. Shi yasa Allah ya ce ma munafiqai ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Shi yasa masu sallah kaji mutun na karatun Qur'ani ki ce kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljannati wan nas. Ka halaka. Domin ka ce min aljannati, ana neman tsarin Allah ka shiga aljanna. Eh, aljannatu daban, aljinnatu su ne aljannu. To in ka ce min aljinnati, Allah ya tsare daga shaytanin aljani wan nasi da mutane ko shaytanin aljannu mutane. Amma in ka ce min aljannati, ka ce Allah ya tsare ka shiga aljanna. Kai wata magana mutum da faɗi inda ya samu da ke faɗi, ai da ya maka ne illa wa yawa. To da haka ya tana da cewa irin musallasatul lughawiyya bai da ma'ana, shi na da ma'ana. Ajiya au ulaika ashabul janna, amin, waɗannan su ne yan aljanna. Sai Allah subhanahu wataala ya ce hum fiha khalidun, su suna masu dawwama a cikin ta. Hum su fiha a cikin ta khalidun, suna masu dawwama. Fi'ili na khalidun daga khalada ne ya khuludu, shine ya tabbata. Wani lokacin yana nufin abu baya canzawa har abada, wani lokacin yana nufin abu zai zauna lokaci mai tsawo. Ina fata ana fahimta. Idan ma'ana biyu ke ɗauka a larabci. Kafin mu je aya ta gaba daga karantawa, akwai mas'ala da ya kamata mu kawo a cikin littafin al-qawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin. Ina fata ana fahimta ta. Wato sun kawo wata mas'ala ce da take da alaka da abin nan aqida a safha ta 580 in ban manta ba. A safha ta 580 sai suka kawo wata mas'ala wadda take da alaka da shiga aljannu aljanna. Tunda akwai mas'ala wanda ya kamata a ce shin aljannu suna shiga aljanna ko ba su shiga aljanna idan sun yi imani. An gane ko?
Safha ta 500, safha ta 580 ne sun kawo su. Ya kamata mu ga wannan matsala din don bai dace a wuce ta ba, an kawo wajen da ya kamata a tattauna a kanta. A wannan bacci ta 477, ai wannan matsala ne Allah ya so yau za mu wuce ta ba sai mun yi ta. Eh, 477, in ma ba can baɗin ba ne, duk inda take sai mun zo mun gani ina na sun ka kawo ta. Yawwa, sun ka ce abin da ake tambaya mafhumu sharti hujja, shin mafhumi da sharti yana zamantowa matsayin hujja a larabce ko ba haka ba ne? Sun ka ce da Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna, kenan ma in kun su in kun suna da ciki sai kun ciyar da su har sai sun aje cikin su. Kenan kaga in ba su da ciki kenan wannan ciyarwa ai bata zama to wajibi akan ka ba. Muna ganewa? To sai suka ce asal qa'ida fi mas'alati aljinni mukallafuna mu'minuhum fil janna wa kuffaruhum fil nar. Wannan mas'ala ta wato abin nan mafhumu sharti hujja, shin aljannu za su shiga aljanna mu'minan su? Dan Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halittun tun da aljanni ba sai dan mi, sai dan su bauta mini. Ina fata an fahimce. To sai Allah subhanahu wataala ce wa liman khafa maqama rabbih jannatani. Ka gani duk wanda tsoron ubangijinsa ko tsayuwarsa gaban Ubangiji yana da aljanna guda biyu, ko ba haka nan ba ne? Sai ya ce kuma Allah ce abin nan, sai ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Ina fata an fahimce ni. To sai sun kace nan da Allah subhanahu wataala yake cewa mafhum, da an kace za a yi amfani da mafhum dan ya ce wali man khafa maqama rabbih jannata, duk wanda ya ji tsoron ubangijin shi yana da ni, yana da aljanna. Kuma ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hasr ne, ban halicce su ba sai dan su bauta ni. To wannan yake nuna ashe aljanni in yayi imani kuma zai shiga aljanna. Dan matan aljanna an ce lam yatmithunna insun qablahum wala jan, ko ba haka nan ba ne? A gani sannan kuma an kace su aljannu sun kace wa anna minnal muslimuna wa minnal qasiduna faman aslama fa ulaika ta'alu rashada wa amma al qasiduna fa kanu. To su ko waɗanda sun kai imani ai an samu aljanna, ko da su ce aljanna za su shiga ba. Sannan suka cewa ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Allah zai tseratar da su daga wuta in sun yi imani da Allah, mafhumu shi na aljanna su shiga. Wannan mas'ala ita ma ɗaliban ilimi za ka ci wani ya kutsa mata, ya an tambaye shi aljanni suna shiga aljanna kuma shiga, sai kai ni dai ban sani ba, ko ba nan ba ne? To amma da kace baka sani ba, ba kai ƙoƙari. Amma in za a tattauna sai a ce a'a, su aljannu suna shiga aljanna, akwai dalilai, kafiran su za su shiga wuta, da wannan mafhumul mukhalafa ma za a yi aiki da cewa kenan mu'minan su za su shiga aljanna. Don an ce wayu jirkum min azabin alim, za a ce da su ba shike ba su shiga aljanna. In ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma aljinn wal ins, ya nuna da za su shiga aljanna. Mas'ala ta ƙarshe a ƙarƙashin wannan sai a safa ta wato 520 da abin nan, mas'ala ta abin nan safa ta 310. A safa ta 310 sun kawo matsalar abin da ya shafi shigar 'yan aljanna da aljannu a cikin aljanna. Shin kakare hukuncin yake? Domin matsaloli waɗanda idan ba a tattauna kansu ba, wata rana rikici zai taso, sai ka iske mutum ya rikici. Eh, a ce bi an hujja kan wannan, kace a'a ba hujja. Sai fata ana fahimta na. Malamai suke cewa akwai ƙa'ida man tufidul umum, man tana nufin bi abu ya haɗe gaba ɗaya, ko ba haka nan ba ne? Man tana daga cikin bi siyaqul umum. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi wa ma hum bimu'minin, bai ce wa ma huwa bimu'minin ba. To man tufidu umum tana da alaƙa da mas'alar shiga aljannu aljanna, domin Allah ya ce suka ce hal mu'minul jin yadkhulul janna, sun ka ce khalaqa Allahu al-jinna lil ghayati nafsiha allati khuliqa al-insanu min ajliha wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan, man tashmalu al-umum, ba a fitar da wani daga cikin su ba. Kina kaga wannan aya ta nuna bi ta nuna aljanna za su shiga aljanna. Kuma Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kenan man tinnan tashmalu al-insu wal jinnu za su shiga aljanna. Wa man khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala rabbikuma tukaththiban, tashmalu al-jinnu wal insu annahum yadkhuluna al-janna. Mun gane wannan da kyau. To dan haka ko bai an ka zuba da wannan mas'ala, akwai mas'alolin da zaka iso wani in ya tambaye ka kansu, wallahi sai ya bincike waɗansu mas'aloli ne masu hatsari.
Sai a zo a tambaya a ce maka a'a, wani misali aljannu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Ina hujjojinka? Da ka ce wa yujirkum min azabil alim, sai a ce a'a, an ce za a tsiratar da su, ba a ce za su shiga aljanna ba. Ko sun ce man aslama fa ulaika taharraw rashada, sun ce a'a, sun ce sun shirya, amma dai ba su ce za su shiga aljanna ba. Ina nasi kara? Aka sai a tiyawo da hankali. Amma idan anka koya ma ka'idodi sai ka ce man tufidul umum wa liman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Kuma ya ce matan aljanna lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Sannan da sun ka ce fa man aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba bi mafhumil mukhalafa inda adalci, su kuma almuqsituna za su shiga aljanna min aljinn. Ya kamata kun an ce za su shiga wuta. Ya ma'ashar al-jinn wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ya ma'ashar al-jinn wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Sai da hujja daga tsira, in ya tsira ila shi aljanna zai shiga. Muna ganewa? Sannan alam ya'tikum rusulun minkum yaqsuna alaikum, ka gani minkum su aljannu ko ba su da lalle dan adam daga cikin mutane shine abin nan nasu kenan. Ko in kafiri ya shiga wuta, mumini aljanna zai shiga. Yadda muminin musulmi zai shiga aljanna, haka ne muminin aljani zai shiga aljanna. Yadda kafirin aljani zai shiga wuta, haka ne kafirin dan adam zai shiga wuta. Kafirin dan adam ya shiga wuta, kafirin aljani shi ma zai shiga wuta. Shikenan. Kuma ba ka cewa wai dan mina za a cewa su aljannu an yi su da wuta kuma a yi musu azaba da wuta. Yau ina ruwan Allah da wannan? Ko ba kan ba ne? Nan duniya dan adam da an kai shi ba da kasa an kai shi ba. To ka tsaya ka ga ta faɗo ma mu gani. Ko jin da zinariya kasa ta rubuta da kai ba kare ka ta kare ba. Ai ma azaba da abin da shi an halicce ka. Sannan Allah da ka faɗa ma yadda za a yi ayi azaba. Kai ka san ma abin da azaba. Fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Kai ka san Allah ne ya azaba. Ka ba ka lafiya. Almuhimmu ulaika ashabul janna hum fiha khaliduna. Waɗanda sun kasin fatu da waɗannan su ne ‘yan aljanna, suna masu dawoma a cikinta. Khaliduna bai ce khaliduna wa khalidatin ba, bai ce hum ba wa hunna ba. Fa ghallaba janibi dhukuri ala janibi inas. Kinan khaliduna nan ghallaba janibi dhukuri insi ala janibi inathil insi, wa ghallaba janibi dhukuri aljinni ala janibi inathil jinni. Domin khaliduna ya shafi mazajen mutane, khaliduna ya shafi mazajen aljannu, ko kan ba ne? To sai zama to ko ba a faɗi mata ba, cikin mata akwai waɗanda sun kai kyautata, sun ka aikata aiki na gari, to su ma ula'ika ashabul janna, za su shiga aljanna. Eh, ba ka ce domin mata za su shiga aljanna, mata za su ga aljanna. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. نسي القرآن فغلب جانب الذكور على جانب الإناث، جانب ذكور الإنس على جانب إناث الإنس، وجانب ذكور الجن على جانب إناث الجن. نسي القرآن. قالوا من آية تربة والذين كسبوا السيئات.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة مثلها ويرهقهم ذلة.
والذين كسبوا السيئات.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am malam. Jiya mun faɗa cewa Ibn Ashur ya ce waɗannan ayoyin guda biyu suna matsayin wato kamar matsayin badru abin da badru shimal, abin da ayat waccan ta kumsa wallahu yad'u ila daris salam, ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
To ya shirye da waɗansu, kiran bai shirye da waɗansu ba. To sai bayan waɗanda ya shirya lilladina ahsanul husna wa ziyada, sannan kuma walladina kasabu sayyi'ati, sai zaman to badalul ijtimai, ko ya ce ka zama to badal tafsilin ne, domin yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim ya zo mujmal, sai yayi fassala, yayi bayanin sifofin waɗanda ya shirye da su lilladina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda bai shirye da su ba, waɗanda za a fahimta da ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim cikin mafhumul mukhalafa, sai ya ce walladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Mun gane ko? To Ibnu Ashur da ya zo a nan sai ya ce atfun ala jumlati lil ladina ahsanul husna. Kenan da an ka ce lil ladina ahsanu al husna, to sai an ka ce wal ladina kasabu sayyi'ati, kenan sai ce atafina akan shi. Amma a nan in an ce atafina akan shi, kenan sai an kaddara harful jarri, kenan walil ladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Muna ganewa? Shi kuma a cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun sai ya ce akwai wani ra'ayi, ko mu ɗauke ta wawul atfi, in mun ce wawul atfi ce sai mun kaddara lahu walil ladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha lil ladina ahsanu husna wa ziyada. Ko kuma ka ɗauki alwawu ba wawul atfi ba ce, wawul isti'nafi shi, sai zama to alladina mubtada ne, amma wajen kaddara mai khabar sai da an kai maganganu ɗai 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 sun kai magana guda shidda. I'rabin shi sun kai magana guda bakwai, sun kai wannan bakwai ba mu damar da za mu kawo shi. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha, wannan jumla ta jazaa'u sayyi'atin bimithliha tana ilmantuwa ita ce matsayin khabar. Ina fata mu fice, tunda an ce alladina kasabu sayyi'ati, to sai a ce jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tahquhum billah. Wadansu ma sun tafi cewa a'a, ka annama ukhfiyat wujuhum qita'an min al-layl muzlima, shine mi shine jawabin, wato abin nan shine khabar na wannan jumla. Almuhimmu dai i'rabin da kuka ce alwawu wawul atfi, ko ka ce alwawu wawul istinafi, in ka ce wawul istinafi ce ya zama mubtada, khabar kin shi ko cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun, kaga khabar ko guda nawa ya kaddara, in ban manta ba ya kaddara mishi khabar kusan guda bakwai, ba ga guda bakwai kawo ne i'rabi. Dan haka kai mai nahawu ka koma can. Munasaba wannan aya kuma idan muka duba cikin mushaf da sahaba da suka zo sun ka kawo magana kan wato inda Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, sun ka ce da Allah yayi bayanin waɗansu mutane sun za su yi banna a bayan ƙasa, sannan Allah zai ba su bayanin abin da sun ka aikata, sai Allah ya bayyana sakamakon waɗanda sun kai mai kyau da waɗanda sun kai mummuna. Tunda an ce ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum, za ku yi zalunci. To waɗanda sun kai zalunci da waɗanda an ka zalunta, da waɗanda sun kai zalunci da waɗanda sun kai aiki na gari, sai Allah ya fassara bayanin su. Kenan su a wajen su nan bayanin makoman waɗanda sun kai zalunci ne aka yi, wato inna baghyukum ala anfusikum, to wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Mun gane munasaba da kyau. To daga nan yanzu abin da ya kamata sai mu ɗauki Jalalaini mu ga ɗaiɗaikun kalmomi mu ya kawo kafin gobe idan Allah ya kaddara mu zo zuwa ga sauran bayanai. Wallazina sai ce atfun ala lillazina ahsanu, ya ce aqafina akan lillazina ahsanu, ai walillazina, kaga ya kawo shi kenan, walillazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Kasabu sayyi'ati suka aikata aiki mummuna, ya ce amilu shirka, sun ka aikata shirka, don ita shirka ita ce uwar mummunan aiki, ba haka nan ba ne? Ba wai yanzu ne ya ce sayyi'a ba ana nufin shirka, a'a, wani wuri an ka duk abin da yake zunubi ne suna ne sayyi'a, amma akwai sayyi'a saghira, akwai sayyi'a kabira, kuma akwai akbaru sayyi'a, shine ashirku wal kufr. Muna ganewa da kyau. Asalin shi daga sa'a ya su'u ne, sai a ce sai we, domin sa'a ya su'u sai aka ƙara yawon, sai a ce sai we fai'il, amma saboda wawun ta haɗu da yawon sai aka ce sayyi. Wallazina kasabu sayyi'ati, wanda sun aikata mummunan aiki, ya ce ashirku aklihi jazaa'u sayyi'atin bimithliha, sakamakon mummuna bimithliha da tamkarta. Bayan ka aikata mummuna an kai maka sakamako, an ga aiko ai sakamako kamata a ce, ya kamata a ce jazaa'u sayyi'atin, sai aka ce bi iqabiha, amma sai an ka ce bimithliha. To ai in kai yi mummuna an ka sakan ka maka, ai ba ai mummuna ba. To shine malaman balaga suke ce ma mushakala ake kiran shi, sai a sa ma lafazi wani abu dan ya zo da irin abin da lafazin ya gabace shi. Faman itada alaikum, sai ce fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum, bi mishi ta'addanci, ma'ana ko sakan ka mishi, don Allah ya hada ta'addanci, wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Haka yake faɗa cikin shura, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, an yi mummuna haka kai mummuna ba ne, ko ba haka nan ba ne?
To dan haka suna ne al-mushakala ala mafi ilmin bayani. Jaza'u sayyi'atin bimithliha, sai Allah ce wa tarhaquhum dhilla, kaga walakanci zai ruho musu. Mun yi bayani kan kalma ta rahi ana zo da nan walakanci zai ruho musu. Sai Allah ce ma lahum min Allah, ba su da wani Allah, ko haka ba? Yace min za'ida, kenan asalin shi ma lahum min Allah asimun, wanda min tabiyu ce zance min tabiyu cewa za'ida, ma'ana kenan za'ida li ta'kidil ma'ana a wajen malamin nahwu. Asalin maganar ba su da wani mutum wanda zai tsare su daga Allah, ma lahum min Allah min asim ay mani'un, asalin maganar ma lahum min Allah asim. To tunda annafi ne, in an buɗe an ce ma lahum min Allah asim, ba su da ay ma asimun lahum min Allah. Ka gani al-nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum, kuma sai an ce min asim, an ka ƙara min wato li ikhrajihi min al-zuhuri ila al-umum ila tansis ala al-umum. In can zahiri na tun zai fito karara. Ma lahum min Allah min asim, ba su da wanda zai tsare su daga Allah. Allah kai mun tsari da zalunci. Ka annama ka ce ughshiyat, ya ce ulbisat, daga ghashiya yaghsha ya ruho, aghshahu ya ruho mishi, sai an ka ce ughshiyat, ka ce an rufo da wujuhuhum zukatansu qita'an min al-layli. Qita'an ya ce bi fathi ta'i, akwai qira'a wanda ta yi ma ta'un fatha, za mu zo mu yi bayani. Jam'u qit'a kenan kamar an ɗauko waɗansu yankuna ne na dare, wa iskanuha kuma an yi qira'a da iskan. Gobe za mu zo mu yi bayanin wannan karanta da sukuni. In ya zama to al-qit'u sun kace nan yana iya zamantowa wato as-sawad. Allah ya fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ko haka nan ba ne. Almuhimmu dai ko ya zama to kace ka ce an ɗauko waɗansu yankuna na dare an samu zuka, an samu fuskokin su sun yi baki irin, ko kuma ka ce ka ce an ɗauko wani duhu na dare an samu fuskokin su. Ka ko ga duk mutumin da aka ɗauko duhun dare aka samu fuska ta yi baki. Allah kai mu da tsari. Eh, sai ce min al-layli na dare, abin nan wa iskaruha ay juz'an, kenan wani juz'i ake nufi in an ce qit'an an kai mata sukuni. Min al-layli wani yanki na dare ko kuma wasu yankuna na dare, musliman mai tsananin duhu. Sai Allah ce ulaika ashabul janna, waɗanda ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta. Annar mun ka ce asalin tawawu ne, ko ba karan ba ne? Shi yasa jam'un nur ake cewa anwar, an-niran asluhu an-niqa. Ya ba fahimce ni. Hum fiha khalidun, su ma suna masu dawwama a cikin ta. Wannan ka'ida ce ta alqur'ani, al-muqabala bayna al-dudayn. In ya kawo ɗan aljanna sai ya kawo ɗan wuta, in ya kawo ɗan wuta sai ya kawo aljanna, in ya kawo sharri sai ya kawo alkhairi, in ya kawo wuta sai ya kawo aljanna, in ya kawo makoma ɗan wuta sai ya kawo makoma ɗan aljanna. Haka ne ta kawo su kishiyoyin juna cikin Qur'ani yana da yawa. Jiya ma mun ba da misalai a ayoyi daban-daban. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون ميثاقه يكيشسوا والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Da Allah ya ce kafirai lahum azabun fil hayatid dunya sai wala azabul akhirati ashaq wa ma lahum min dunillahi min wa sai mathalul jannati allati wa'ida al muttaquna. Da ya ce makafirai fa zuqu falan nazidakum, sai ce mi illa azaba kafirai, sai aka ce inna lil muttaqina mafaza. Innal abrara tajri lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Al muqabala bayna fi al qur'an al-karim. Abin da muka faɗa da mun ture da Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.